Nau'in abubuwan da ya kamata musulmi ya yi ma kansa dangane da rigakafi akan ƙarin lafiya ƙarƙashin karantarwa na malaman musulunci, ko kuma magunguna waɗanda suke alaƙa da cuta ƙarƙashin nau'in abinci wadda malaman musulunci suke ganin yana amfana da ɗan adam. Muna roƙon Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace. Kafin a fara bayani na cuta, malamai na addinin musulunci irin babban malami wanda ake ce masa Hamid Tahir Abdullah, shi ya rubuta littafi At-Tadawi bil Ashab wan Nabatat. Malami na biyu kuma shi ya rubuta littafi da ake ce ma littafin An-Nishad wal Quwwa wa Shifa'u fil Aqdiyya, sunan malamin Sheikh Abdul Malik ibn Zuhri Al-Andalusi Al-Maghribi. Wannan malami muna masa addu'a Allah ya ji kansa kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wani hanya da ya kamata a bi a ba ma ɗan adam shawara, namiji ko mace, ta fuskan magani ko kuma ta fuskan waraka ko rigakafi, ya yi ƙoƙari ya kawo. Muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Littafi na uku wanda yake alaƙa da matsala wanda ɗan adam zai yi ta jinya, ya je asibiti bai samu magani ba, ya je wajen masu maganin gargajiya bai samu magani ba, shine littafin babban malami da ake ce ma littafin Raddul Mubin ala Bidi'il Mu'alijina wa As'ilatil Ha'idina fi Majalil Massi was Sihir wa Alaqat bayna at-Tibbi wad Din, sunan malamin Dr. Abdul Na'im. Littafin da zan rufe da ita kuma shine littafin At-Tibbul Badil, littafin Dr. Mustafa Mutawalla. Wannan malami muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa mutuwa ta zamto rahama a tattare da shi. A gurguje bayan Allah, cikin abin da nake ganin ya dace mu fara da shi shine mu ɗauki ƙa'ida, ƙa'idan kuma ya zama na malaman musulunci. Malaman musuluncin nan kuma su ne waɗanda suka yi magana akan duk mutumin da yake da ciwo ko mutumin da ke jinya, dole sai ya cika wannan ƙa'ida kafin ma a fara maganan cuta. Samun wannan ƙa'ida tana sanya Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaggawan bashi lafiya. Rashin samun wannan ƙa'ida da sharaɗi kuma yakan sa Allah ya mance da mutum ya ta shan wahala. Ƙa'ida ta farko kafin a fara maganan magani, Ahlus sunna kai tsaye ba za su ce ka sha komai su baka komai ba har sai sun gwada maka Allah ya ɗora maka kuma shi zai yaye maka. Ƙa'ida ta farko shine dole bawa ya da cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah. Babu wanda ya cancanta a nemi taimako a wajensa sai Allah. Ma'ana babu wanda yake saukar da ciwo, ba wanda yake saukar da lafiya sai Allah. Samun wannan a zuciyar ɗan adam yana sanya Allah ya gaggawan bashi lafiya. Wannan ita ce ake ce mata aqida ta ahli sunna. Wannan shi daidai da nassin Qur'ani da Allah yake faɗa a cikin suratul Yunus aya na 108. Allah yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairan fala radda li fadlihi. Allah madaukakin sarki in yayi nufin samun ka da wani abin alkhairi, duk duniya in sun ƙi ka babu wanda ya isa ya sa wannan abin ba zai same ka ba. In Allah ya nufin ka da wani abu na sharri kuma duk duniya in gatan ka ne babu wanda ya isa ya kare ka. In Allah ya nufe ka da alkhairi ba wanda ya isa ya hana. In Allah ya nufe ka da sharri babu wanda ya isa ya hana. Ashe da lafiya da rashin lafiya da waraka dukkaninsu suna hannun Allah Maɗaukakin sarki. Bin wannan ƙa'ida yana ƙara tabbatar da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa haƙiƙa Allah da ya saukar da ciwo kuma shi ke saukar da magani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu cewa lallai mu nemi magani. Babu wata cuta a duniya da Allah Maɗaukakin sarki bai saukar mata da ciwo ba, a da magani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sani ya sani, kuma wanda bai sani ba asalin bai sani ba ne kawai. Ubangiji Allah ya samu dace. Ƙa'ida ta biyu shine dole ya zamto wajen neman maganin shi kansa ya zamto an yi bincike da maganin da ya dace da ciwon. Duk maganin da za a sha in bai dace da asalin irin lalurar da ke damun ɗan adam ba, wahala za a sha. To dole masu magani na sunna da ma asalin waɗanda suke musulmai ne ‘yan uwanmu, amma magungunan gargajiya suke yi, to su ma sun shiga cikin wannan layi, suna buƙatar shawari da fatawa ta Annabi Muhammad.
Saboda haka dole bayan mutum ya sa Allah ya koma gare shi, ya nemi taimakonsa, to dole kuma wadda zai nema masa maganin a tabbata da cewa maganin da za a bayar a sha ya dace da irin cutar. Misali, a ɗauki maganin ulcer ana ba wa mutumin da ke da typhoid, zai warke? A ɗauki maganin hawan jini a ba wa mai cutan diabetes, zai warke? To so da dama ana samun inkari ko cin karo. Shi sa wani malami ya rubuta littafi, sunan littafinsa Bid'ul Mu'alijina. Ya yi gargaɗi da nasiha wa masu magani amma na bid'a. Ba kowane ciwo mutum zai zo janka ka ce masa aljani ba, har sai ka yi bincike, ka duba, ka ga ciwon tana alaƙa da shi ko babu. Abin da ya kamata mutane su gane shine, so da dama wani lokaci shi ɗan adam akan same shi yana da cuta, bayan yana da wannan cutan kuma sai aljani ya zo bayan ciwon ya shiga jikinsa. Wannan dole sai an yi bincike. Akwai mutumin da kuma sanadin aljanin ne ya jawo masa ciwon. A mana misali mai sauƙi. Mace ce tana da typhoid kuma tana da malaria. Sai kuma aka wayi gari bayan typhoid da malaria kuma sai aljani ya shiga jikinta. Duk lokacin da ta tashi ba inda take kuka sai ciwon kai. Za a iya mata magani kwana ɗaya, kwana biyu, sai ciwon ya dawo. To kaga nan malamai suka ce in an samu matan da asalin kafin aljani ya shiga jikinta, ko namiji da kafin aljani ya shiga jikinsa yana da wata ciwo, mataki na farko in kai malamin sunna ne ta fuskan maganin addinin musulunci, ba mai tallan magani a rediyo ba, abinda za ka fara na farko sai ka tura shi asibiti a je a yi test. Idan aka yi test aka tabbatar da akwai typhoid, akwai malaria, to yanzu aiki guda biyu ne. Yanzu mutane biyu ne da su yi jinya. Likitan asibiti ƙofar aikinsa ta shiga, kai kuma likitan musulunci kofarsa ta shiga. In kuma likitan asibitin ya ga cewa ya fi amincewa kai likitan addini ka yi treatment ɗinsa, to Altadawi bil Ashab ya kawo maganin typhoid ƙarƙashin sunnan Annabi Muhammad. To nan na farko dole binciken da za a yi na maganin da ya dace da ciwon sai an fara warkar da typhoid ɗin tukunna. In aka warkar da typhoid ɗin aka tabbatar da babu typhoid, to kai kuma sai ka zo ka ɗora shi akan tauhidi da aƙida ta fuskan me koran aljanin. Ina maimaita wannan magana kullum ina faɗa. A duniyar musulunci ba a samu wani malami magabaci na Ahlus sunna da ya tafi cewa shan magani kaɗai yana wadatar da shaidani ya fita a jikin namiji ko mace ba, babu shi. Babu abin da yake da tasirin fitar da shaidani a jikin namiji ko mace na farko sai ayar Allah. Ayar Allah kuma tana samun karɓuwa ne lokacin da mai karatun da wanda ake masa karatun tauhidinsu da imaninsu ya koma ga Allah. In ɗaya daga ciki aka samu yana da rawan imani ko tauhidi, maganin jinnin ba zai iya fita a jikinsa ba. Shekul Islam Ibn Taymiyya a zamaninsa an samu wani yaron da bai da lafiya, aljani ya shiga jikin sai ce ku ɗauki takalmi na ku bugi bayansa ku ce fita da izinin Allah. Bayan da ya bar duniya aljanin ya sake dawa jikin yaron, aka sake ɗaukan takalmin za a buge shi, sai aljanin ya yi tsawa mutumin ya ce in malam ya ce fita da izinin Allah, ya bi Allah ya bi manzan Allah, amma kai ban ga dalilin da zan bi magana, kai ma ka je ka bi Allah sai a bi magananka. Shi yasa boka ɗan bori duk wanda ya bi maganinsu wallahi ko aljanin ya lafa sai ya dawo, dawon kuma sai ya fi na damu ne. Saboda haka taƙaice dole sai an fara kawar da aljanin. Wato shan magani a jikin marar lafiya ba tare da an karanta Ƙur'ani ya fitar ba, misalin da malamai kullum suke yi shine kamar mutum ne ya yi sartse. Idan ya yi sartse a jikinsa sai a ce wai wannan sartsan magani za a dinga shafawa a bayan sartsan kawai zai iya warkewa, amma cire sartsan fa, to Alƙur'ani shine abin da ke cire aljanin. Maganin da zaka bashi kuma sai ya warkar, domin ai ba a gane tana da aljani ko yana da aljani ba sai sanadin lalurorin da yake jikin marar lafiya. To dole nan ana buƙata magani sai an duba. Idan yana da ciwo kuma aljani ya shiga, to an magance ciwon kuma sai a kori aljanin, da izinin Allah sai a samu lafiya. To sai kuma aka wayi gari a sanadin aljanin da ya shiga jikinta ko ya shiga jikinsa sai ya jawo ciwo. Shi yasa Dr. Mustapha Mutawalla ya yi gargaɗi da jan kunne musamman, ya ce duk malami na Ahlus sunna bai kamata ya dinga cewa marar lafiya ko da kes ɗin jinnu ne ya dinga hayaƙi ba.
Aka ce me dalili? Ya ce sau da dama in ka samu marar lafiya ka ce ya yi hayaƙi, in yana da asma a jikinsa wannan hayaƙin zai iya cutar da shi. Amma asma, hayaƙin zai iya cutar da asma na jinnu in ya zama aljanin shi ya kawo asman. In kuma asman dama tana jikinsa kuma jinnun ya shiga, to dole zai wahala. Amma in jinnun shi ya yi causing ɗin asman, to da izinin Allah hayaƙin za ta iya tasiri. To ya za ka yi ka bambance? To shi yasa kullum shawarar da suke bayarwa suka ce duk lokacin da ka zo ka magance wancan ciwo, ka kori aljanin, sai ka zo kuma sai ka magance cutar da take bin mutum. Idan aljani shi ya kawo cuta, to kana koran aljanin zai tafi tare da ciwonsa ne. Misali, mace ce take fama da ciwon kai kuma tana da jinnu, kanta yana tsananin ciwo. Sai Dr. Mustapha Mutawalla sai ce idan muharramarka ce, sai ka kama hanyar jijiyarta na hannu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko manzo Allah ya gaya masa bai ce shedan aljani, shedan aljani yana yawo ta magudana jini. Ina ne mafi saukin magudanan jinin jiki a ɗan adam? Jijiya. Ina ganin mala ya kamata a yi ta practical da kai insha Allah. Abinda suka ce sai ka kama nan. In fa kana tunanin jinnu ke da, ina ganin ya kamata ka dawo ai ta can ta can. Oh, sai ka tsaya nan. Ina ga matan nan kuna gani ko? Hannun dama. Kun gana? Suka ce idan matarka ko ɗanka ko ‘yarka ko ƙaninka ko wanka ko mijinki, idan akwai mazaje masu jinnu, matansu ba su da jinnu. To shi yasa muke so matan ku gane, mijinki kina ganin alaman jinnu ya taso masa, sai ki magance ƙarƙashin Qur'ani da hadisi. To ku kalla nan jijiya, in cutar aljani ne a jikinsa, yanzu wani ciwo ya taso, duk wahalhalun asibiti kun yi, kuma shi ya san azabar da yake sha. To wannan jijiya za ku kama guda biyu, sai a yi pressing da ƙarfi, za a matsa. In kuma aka zo kan gaban nan, to faɗuwa zai, amma in kuka datsa nan, to an datsa asalin inda ya kamata a kama. Idan aka datse, abinda ake so na farko isti'aza da basmala. Qur'ani ko ina Allah ya ce shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shi yasa malaman musulunci ba su inkari, duk inda ka ja a cikin Alqur'ani Allah madaukakin sarki zai amfani da shi wajen azabtar da wannan shedanin. Sharaɗin da ake so kawai shine innamal a'malu, ƙudurta ma zuciya na cewa tabbas Alƙur'anin nan zai tasiri akan abin da nake faɗa akai. To sai ka kama, in ka kama sai ka riƙe abin da Allah ya hore maka na Ƙur'ani. Wato Allah yana amsa addu'an bawa gwargwadon kusancinsa da Allah ne. Kullum abin da ake so shine ka zamto ko ki zamto kina kusanci da Allah, ki pressing. Musamman yarki tana fama da tsananin ciwon mara, lokaci an ce akwai yarinyar da in ta zo al'ada ko mace ta dinga burgima. To lokacin da kika ga cewa kin kiyaye a baya, kun jaraba asibiti ba ku ga wani canji ba, kuma ta cika rukunin da ya kamata a ce tana da jinnu, wadda duk za mu tattauna insha Allahu alamomi da rukunin da ya kamata a gan tana da jinnu. To sai ki kama wannan ko ka kama wannan, sai kai pressing da ƙarfi, sai a karanta abu kamar haka. Isti'aza ake so a fara, sai kuma a yi basmala, sai a karanta Fatiha tun daga farko har ƙarshe. Na biyu kuma sai a karanta isti'aza, a sake karanta Ayatul Kursiyu tun daga farko har ƙarshe. Na uku kuma ana so a karanta wannan addu'a. Suka ce wannan addu'a tana da tasiri sosai, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk iyalansa in ba su da lafiya yakan yi amfani da wannan kalma. Ummina Aisha tace duk ciwon da ya shiga gidan manzon Allah sai ya fita. Musamman shi kansa Annabi Muhammad lokacin da ya zama bai da lafiya, mala'ika da ya karanta masa sai Allah ya warkar da shi. Shine in kika hada da waɗannan sai ki ce bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik. Sai kuma ki hada da Allahumma rabban nas adhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Kina gama karanta sai ki ce bismillahi ukhruj aduwallah, sai ki pressing. In ciwonta yana alaka da jinnu, da izinin Allah ko Allah ya kona shi ko Allah ya fitar da shi. Mataki ta biyu, idan kuma ana tunanin ciwon kai ne, wadda wannan ciwon kan nata ana ganin dukkan alamomi ya cika sharaɗi jinnu ke damunta. To abin da ake so na farko shine sai ki kama kanta ko ka kama kanta. Ku ga yadda na kama nan, ana so da wannan hannunka da wannan ya kama dukkan waɗannan. Akwai su jijiyoyi a nan, To su ake so ya kama mace. Ko yanzu idan a cikin ku mata ko wani namiji kansa na ciwo, ya riƙe kansa kamar yadda na riƙe wannan, in faɗi addu'an ya faɗa. To yanzu haka sai ki riƙe, in kika riƙe, ɗan juya haka. Idan aka riƙe, kuna gani na? Abinda ake so ki isti'aza ko ki karanta shine, bayan kin karanta Fatiha ko Ayatul Kursi, labudda ya zamto abinda za a fara na farko ayar Allah. Sai ki fara da "A'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitna al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman." Ku kalli yanda ne, "Illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman." Ku kalli yanda ne. In kika gama karatun, kuna gani mata? In kika gama sai ki dinga jawo hannunki haka, sai ki jawo, sai ki ce, "Bismillahi ukhruj aduwallah." Duk tsananin ciwon kan da ke damunta, da izinin Allah da a samu mafita. Yanzu nan muna maganan cewa a tabbatar da an tantance maganin da za a yi amfani wadda ke alaƙa da cutar. To yanzu mun fahimci cewa dai a baya tana da typhoid, kuma sai jinnu ya shigo. Yanzu an je an yi treatment ɗin typhoid, yanzu muna treatment ɗin jinnu ne. Sai muka gano cewa kuma ba ta da typhoid kafin jinnu, a sanadin jinnun ne ta haɗa dukkan rukuni na waɗannan ciwo. Yanzu shi ke muke treatment, ciwon kan zai tafi, ciwon maran zai tafi, ciwon jikin zai tafi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Abu na uku, malamai suka ce daga cikin ƙa'ida ta uku, wajibi ne ya zamto magungunan da za a yi amfani da su ya zamto magungunan suna alaƙa, in har maganin an amsa sunan na musulunci ne, kai tsaye magungunan suna alaƙa da ingantattun hadisai na Annabi Muhammad. Hadisi sun zo da yawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da wasu itatuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su akan magani. Kafin mu gangara akan magani ko irin cututtukan da ya kamata a magance da magani, duk da a karatuttukan baya an shasha magana dangane da alamomi na ciwo na jinnu, dangane da alamomi na matsala wanda suke alaka da jinnu. To amma a gurguje ya kamata mu tantance, mu bambance wasu irin alamomi ne suke gwada cutan jikin matarka, ƙanwarka, ‘yarka, kai jinnu ne, domin sai a san cikin magungunan da za mu faɗa ga hanyar da ya kamata a bi. Wasu cututtuka ce waɗanda ko da suna alaƙa da mai kama da jinnu ba za a kira ciwonka jinnu ba. Kullum abin da malamai suke kallon shaidani yana da tasiri a jikin ɗan adam shine wancan hadisi da muka karanta na Annabi Muhammad, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika aljani yana yawo ta magudanan jinin ɗan adam. Nan malamai suka ce to idan jinnu yana jikin ɗan adam zai iya contributing na kowane irin ciwo a jikin mutum. Kuma alama ta farko ta aljani yana jikin ciwon da kake yi shine rashin waraka ko rashin samun nasara akan magungunan da ake yi. Akwai mata, namiji ko mace da za ka tsince ta ko ta dinga cewa ita gaba ɗaya rayuwanta tana cikin ciwon kai. Akwai matan da za ka ji ta ce ta fi shekara 40 a duniya, amma duk lokacin da ta zo al'ada tana samun matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Ubangiji Allah kiyaye. Cikin alamomi da malamai suke bayanin cewa ana iya gane cewa mace tana alaƙa, ciwon ta yana alaƙa da jinnu, na farko suka ce mafi girman abin da ya fi damun mata a wannan zamanin matsala ce ta cuta na ashik. Domin sau da dama abin da mata suka fi complain a wannan zamanin, ko cikin fatuwoyi za ka ji, baya wuce matsala guda uku. Matsala ta farko shine wata za ta dinga cewa ita ta isa aure, ta kai lokacin da ya kamata ta yi aure, amma har yanzu babu wanda ya fito. Wata kuma za ka ji ta ce ta yi aure, ta ɗauki lokaci ba aihuwa. Wata kuma za ka ji ta ce eh, ita ta yi aure, ta aihu, amma duk lokacin da ta samu cikin sai zube. Wata kuma za ka ji ta ce alhamdulillahi, ta yi aure, ta haifi 'ya'ya, amma duk lokacin da ta haifi 'ya'yan cikin wata kaza ko kafin su kai adadi kaza, sai Allah ya kawo ajalinsu, sai ya kare, sai su mutu. Wata kuma za ka ji ta ce ta yi aure, ta aihu a kan lokaci, amma tun da take gidan mijinta ba ta taɓa yin wata cikin lafiya ba. Waɗannan abubuwan ya kamata mu duba su ƙarƙashin nassosi da kuma fatoyi na malamai. Sai dai kar mu mance, Malaman sunna sun kasa magani kashi biyu. Kashi na farko suka ce akwai magani wadda kai tsaye ana kiranta magani ta sunna, shine wanda kai tsaye ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan babu shakka, babu makawa, babu haufi, duk musulmin da ya aiki da shi da kyakkyawan niyya zai samu riba biyu, zai samu lada kuma zai samu waraka. Akwai itatuwan da manzon Allah kai tsaye kira su da sunan magani, irin hadisin Abi Salma, shi kuma Abu Salma ya ba ma Abu Huraira, Abu Huraira ya ce ya samo daga Abu Salma, Abu Salma kuma ya ce ya samo daga Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce hakika na hore ku da amfani da itaciya ta habbatus sauda. Manzon Allah ya ce babu abin da ba ta magancewa sai mutuwa da tsufa. Wannan kai tsaye za mu iya ɗaukan sa nassi daga Annabi Muhammad, tunda Imam al-Bukhari ya kawo hadisin. Na biyu kuma, wanda ya kawo hadisin yana daga cikin wanda suka kawo hadisi sama da 1000 daga wajen manzon Allah da fuskar malaman hadisi, Abu Huraira. An samu ruwayan hadisin da ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad. Wannan malamai suka ce kai tsaye habba in ka ɗauke ta, wanda a ƙarƙashi kusan karatunmu ne yau ma gaba ɗaya akan ta zami, saboda fa'idodinta da malamai da yawa suka yi ta rubutu a kai. To irin waɗannan sai sahabbai suka ce Anas ibn Malik ya yake fahimtar manual isti'mal, ɗariƙul isti'mal, hanyar da za a yi amfani da habba daga Annabi Muhammad? Sai ce ya kasance duk lokacin da manzon Allah bai da lafiya, sai ga manzon Allah ya ɗebo tsabar habba sai ya sa a bakinsa, yana sa a baki, in ya sa ruwa sai Allah ya warkar da Annabi Muhammad. Diktar Mustapha Mutawalla ya ce wannan alama ta maganan da ana zai faɗa shine dalilin da likitocin zamani suka saci ilimin shan magani daga Annabi Muhammad ta fuskan musulunci. Ai bamu da haufi, bamu da shakku, kusan duk littattafan ilimi na kimiyya da fasaha daga wajen malaman musulunci aka samu. Inna ma daular musulunci da aka samu wasu daga cikin fitinannu da munafukan cikin mu suka karya, shine aka samu aka sace, aka yi ta canza musu suna zuwa wasu yararruka. Amma da first scientific na duniya, Abu Rayyan, musulmi ne. Idan kana duba website da yawa zaka ga har yanzu ga abin mamaki, a Florida akwai International Medical Center nasu a cikin Florida, ga Islamic Research Center a Chicago, wanda daga Florida suke zuwa Chicago suke researching akan wasu itatuwa na addinin musulunci. Duk cikin karatun nan zamu ji. Yanzu ka yi bincike, yanzu kana da waya, ka yi searching www.islamicmedicine.com, me zai fito ma da shi? Sake searching na biyu, www.islamicherbalmedicine.com, me zai fito maka da shi? Idan Islamic medicine ya fito maka da shi, sai ka ga mafi guardian ɗin da wasu, sai ka ga wasu ba musulmai bane, amma suna da interest kuma suna encouraging. Kai, cikin karatu za ku ji bayanin da wani wadda ba musulmi ba, Professor Robin Hood, wanda yake da www.greenmedicine.com, ka ji yadda ya analysis, wadda cikin karatu duk za mu ji bayanin da ya akan wasu itatuwa na musulunci, ya ce ba musulmai ne kawai suka dace su yi amfani ba, su ma za su iya amfani da shi. To saboda haka a taƙaice, idan mace ta tsinci kanta cikin lalura, kai tsaye ba za a ce aljani ko sihiri aka mata ba. Abu biyu za a duba: a duba lalurar da ke jikinta, kuma a duba irin ɗabi'a na environment ɗin da take. Wani lokacin ba mu adalci wa kanmu, muna hukuncin ɗabi'a ko halin ɗan adam mu hukunta shi da aljani, wanda kuma kuskure ne. Na sha nasiha wa mata, idan mace an ce tana da jinnu, nakan yi wa mace nasiha in ce ki ji tsoron Allah, ko da wani lalura ya taso miki mai kama da matsalar jinnu, ki ƙoƙari ki fi ƙarfin zuciyanki da addu'a da karatun Qur'ani. In kika yadda aljani ya haɗu da ɗabi'anki, kina abubuwan da bai dace ba, to ko da wata rana kin samu lafiya kin yi wani abu, sai a miki hukunci, a baki lasan, a ce ai mahaukaciya ne, ta taɓa cutan aljani, ku rabu da ita. Kin ɓata wa kanki rayuwa. Wasu matan kuma sukan gayyato ma kansu aljanu, su gwada suna da aljani, kuma daga baya Allah ya jarabe su. Muna yara an taɓa faɗan wani magana, in ya inganta, aka ce wani in ya je masallacin Juma'a sai ya ga masu bara suna bara suna samun kuɗi. Kawai sai ya rufe idonsa ya ta bara akan makaho. Da ya gama ya samu kuɗi, yayi ido ya buɗe bai buɗe ba. Sai koma kuma yana waƙa da baran: "Allah baka san wasa bane, daga wasa ka liƙe min ido." To kaga ashe in har ka sa abu a kanka, Allah zai iya jarabanka. To na farko, ta ɗauki lokaci ba ta yi aure ba, har ma ta gama university, har ma ta yi service, har ma ta fara aikin gwamnati. To abin da za a duba abu biyu: shin wani irin tarbiyya ta samu daga gidansu?
Akwai yarinyar da fa za ta tashi ta ga uwarta a gidansu, gidan ya kai tafiyan kilomita guda, uwar ita kaɗai ce. Ga ma keken falo, ga mota sai iyan wadda uwar ta shiga. Kuma haka ta tashi ta ga uwarta ba ta da kishiya. Ita kuma burinta tana so in ta tashi aure ta auri wadda darajarsa da mukaminsa da halinsa ya fi wadda uwarta take ciki. To duk irin mijin da ya zo mata in ba irin wannan abin da take so fa ba za ta yi aure ba. Kaga ba maganan junnu, kwaɗayi da buri, tana neman irin wadda ranta yake so, bata san kuma shekarunta ya yi tafiya ba, su kansu irin wannan mazan ba irin ta suke so ba, na ƙasa da ita suke so. Saboda wani malami mu a Sudan ya taɓa faɗan wani magana, ya ce dukkan da mace da matsayin da take katte da ta wuce shekara 20 ba ta yi aure ba. Ya ce tana haura shekara 20 kuma to baya za ta dinga yi. Irin mijin da ya neme ta tana shekara 10 kafin 20, to na shekara 20 kuma irin wancan sai ya gabata daga cikin irin tsarin matan da yake so, ta fara tafiya. Shi yasa akwai shekarun da mace in ta kai kawai sai dai ta yi haƙuri, ta yi addu'a mijin da za ta samu Allah ya sa ya zama alkhairi kuma sanadiyan shiganta gidan aljanna. To ana duba mace ba kwaɗayi da buri ya hana ta aure ba. To ya ake gane cewa wannan matsalar nata ta jinnu ce? Mafi yawa abin da nake zargi ko muke fahimta shine iyaye su suke fara jefa 'ya'yansu a cikin hatsari na cutan aljani. Yanzu kana hira da matan da suke da kes ɗin jinnu, 'yan mata kafin su yi aure, in ka sami 'yan mata kashi 10, kashi 8 daga ciki sai ka samu mafi yawansu a lokacin da suke secondary school boarding school suka yi. Wata yarinyar za a kai ta boarding school tana ƙarama, wanda a gida ma bai wuce in za ta je bayan gida uwarta ta raka ta bayan gida ba, amma sai a ɗauke ta. Kuma mafi yawan makarantun secondary school ɗinmu, in ba dan yanzu da aka samu canji ba, mafi yawan su ƙungurman daji aka je aka gina. Sannan kuma malamai suka ce babu abin da aljani ya fi kama shi kaman kuran ƙarfe kaman jikin mace. Shi yasa Alƙur'ani da sunna ta Annabi ya ba su kariya da yawa. Allah cikin Ƙur'ani bai yadda ma mace ta fita ba sai ta rufe jikinta. Manzon Allah cikin hadisi ingantacce ya ce matar da take neman tsari da shaidani, take neman tsari da azabar Allah, in za ta cire sutura ko a cikin ɗakinki ba kowa daga ke sai kaɗai, ke kaɗai za ki cire riganki ya zama babu riga a jikinki. Manzon Allah ya ce kar ki cire kai tsaye sai kin ce bismillahi. Sannan wasu matan kuma ba wai aljani ne ke damun su ba, kambun baka. Domin kambun baka gaskiya ne, in ji Annabi Muhammad. Mace za ta ganki ta faɗi magana a kanki sai abin kuma ya faru, saboda ita ba bata san tana da shi ba, ko ki kama laulayi na ciwo ko wani abu ya same ki. Akwai kuma hasada. Dan me yasa yar wance za ta fi yata? Dan me yasa wance za ta haifi yar daban da irinta? Wannan hasadan sai ya cuce ta. Shi yasa Allah ya ce ki nemi tsari, wa min sharrin hasidin iza hasada. To in kina so ki tabbatar da lalurar yan nan taki, rashin auren nan nata shedani ya haifar mata da shi, abu biyu za ki duba. Na farko ki duba ki gani, wata rana takan canza ɗabi'a na wadda kika santa da shi ta zamto wata rikitacciya ko marar kunya, daga baya kuma ta yi nadama. Yana daga cikin ɗabi'a na aljani, kullum yana sa ɗan adam rashin mutunci, sai bayan ya rabu da shi kuma sai Allah ya kaddara sai mutum ya yi nadama. Shi yasa duk lokacin da abin ya taso sai Allah ya baka shawara, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Al-Imam an-Nawawi cikin littafin Al-Azkar ya kafa hujja da ayan nan cikin hadisi na Imam Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tadda sahabbai suna cacan baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya kalle su sai ce, da zan faɗi wani kalma in kuka faɗa da yanzu Allah ya cire muku abin da ya shiga tsakaninku, muku da kun ji kuna son ƴan uwanku. Suka ce menene ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce ku ce a'udhu billahi amantu billah. Wani ruwa ya ce ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Suna neman tsari a lokacin sai sahabban suka dawo kaman ba su taɓa faɗa da junansu ba. Allah ya yi gaskiya, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Akwai yarinyar da haka kawai za ta wayi gari, ke uwa ina faɗan alamomin da za ki iya ganewa ‘yar nan naki fa tana cikin lalura, lalurar ta nan kuma tana buƙatar taimako a wajen ki na me addu'o'i daga Annabi Muhammad. Wata rana ‘yarki ce ta cikin ki, amma za ki ga kun tashi da ke da ita ta ɗauke ki tamkar da kishiya, ba ta son miki magana. Kai wani lokacin uwarta ce ma, amma in ta mata magana ko ta tura mata baki ko ta mata tsawa ko ta mata tsaki, ko kuma ya danganta kuma da irin tarbiyyar da kika mata, ko.
Ko kuma ma ta yi kaman bata san ma kina yi ba. Abu na biyu, bayan ta miki wannan rashin mutuncin, ana ɗaukar lokaci kuma ko bayan awa ko bayan awa 2 za ki ga ta yi nadama. Kai za ki sa ta aiki ma ta ce ba za ta yi ba ko ta ƙi. Bayan ta miki wannan rashin mutuncin kuma za ta yi nadama. Bayan ta yi nadaman kuma har za ta zo tana baki haƙuri, wata ma har za ta dinga kuka. Abu na biyu suka ce sai ki duba wasu lalura ne suka fi damunta wanda kin yi magani kuma ya wahalar da ke. Sai ki sami yarinya budurwa tana fama da yawan ciwon kan da bai jin magani. Ki same ta kuma ga ciwon ƙirji, ki same ta ga ciwon baya, musamman in ta zo al'ada ki same ta kullum tana shan wahala. Kuma yarki ce, amma za ta dinga gwada miki duk lokacin da ta ɗauki Alƙur'ani za ta karanta fa sai ta dinga jin hamma har da hawaye, jikinta zai mutu, tana ɗauka sai ta ajiye. Wata rana kuma za ta iya gaya miki cewa duk lokacin da ta zo kwanciya sai ta kasa bacci, ta yi ta juyi akan gado ita kaɗai, ta rasa menene abin da ke damunta. Wani lokacin kuma hakan ba zai faru, bayan ya faru sai ta kwanta sai ta dinga mafarkayya marasa kyau. Ga wani namiji ya zo zai kusance ta, ko a fuskan ɗan uwanta, ko a fuskan babanta, ko a fuskan mahaukaci, ko kuma mace ma za ta gani ‘yar uwarta ta zo da nufin za ta kusance ta. Suka ce wannan shaidani sunansa Ashik, aljanin soyayya. Duk saurayin da ya zo wajen wannan yarinyan zai iya koransa ta hanya biyu. Hanya ta farko, ko saurayin sai an zo dab da za a yi maganan aure sai ya ji ya fasa. Hanya ta biyu kuma, ita kanta yarinyar suna cikin zaman lafiya da saurayin sai ta wayi gari ta ji ba ta ƙaunansa, ba ta sansa. Kai wata yarinyar ma za a sa ranan da za a ɗaura aure sai ta dinga ji ina ma a ɗaga auren ko a fasa auren. Wata yarinyan kuma za a wayi gari a cikin waɗannan mafarkayyan uwar sai ki dinga duba ta, wata rana sai ki ga ta yi haske, wata rana ki ga ta yi kyau, wata rana ma za ki ga wannan yarinyan alaman kaman alaman mai sabon ciki, har nonanta zai cika, asalin za ki ga cikinta ya hau, za ki ga jikinta ya yi haske, kuma ita da za ki tambaye ta za ta dinga jin kaman alamomin mai sabon ciki, irin su tashin zuciya, irin su wane ne, har cikin kuma za ka ga ya yi girma. Ɗaukan lokacin da bata yi aure ba kuma wani cuta zai iya shiga, cutar kuma aljanin zai iya kawo shi, kuma rayuwa da jarabawa na ɗan adam zai iya zuwa. A halin da take ciki wani lokacin za ta dinga jin cikinta kamar wani ɗana yawo. To suka ce wannan alamomi zai iya faruwa wani lokacin ma har in ta kwanta bacci za ta dinga mafarkin gashi ta aihu, bata taɓa aure fa, budurwa ce. Cikin mafarkin ma har za ta dinga ganin cewa ga irin kalan ɗan da ta haifa, ta haifi ɗa namiji ko ta haifi ya mace, kuma za ta ga ma tana shayar da su nono. Da za ta auna lokacin da take mafarkin yaran, in ta matsa nononta za ta ga wani lokacin nononta tamkar da yadda ruwan nono na mai shayarwa yake fita. Wannan shaiɗanin bai ci gaba da barinta ba, zai dinga sabbabar mata kuma bayan kwana 2 sai ta wayi gari jininta ma ya ɗauke. Wani lokacin kuma jinin zai zo kamar ma an yanka rago. To idan yarki ta ɗauki lokaci ba ta yi aure ba, to wannan matsala in ta haɗa wannan, to ke kin san abin da ke damunta. Babban abin da zaki shine za mu zo mu yi bayani a aikace mafita da hanyar da ya kamata a sama mata. Abu na biyu, wannan kes ɗin kuma zai iya samun yarinya a sanadin wannan lalurar da take da shi, aljanin zai iya sa mata abu biyu, amma ya danganta da irin jikin da yarinya take. Wato kullum mutane su gane aljani shaidani yana shiga jikin ɗan adam kuma yana cutar da ɗan adam bisa yanayin yadda ya samu mutum. In ya samu mara kunya fitsararriya sai ya ƙara mata rashin kunya akan rashin kunya. In ya samu mace shiru-shiru sai ya ƙara mata shiru akan shiru. Shi yasa mafi yawan masu cutan jinnu matan da ba su cika magana ba, haka kawai zaka ganta matan aure ko budurwa tana da jinnu ba ta son shiga cikin mutane, sai ta yi shiru ta zauna ɗaki ta kaɗai. Kuma wani lokacin ne dinga sanya mata haka ta dinga ji kamar za ta mutu. Wani lokacin ya sa ta ji duniyan ma ba ta ƙaunansa. Idan matar aure ce kuma sai dinga sanya mata ta ji kamar ma ta fita ta bar gidan mijin, ina ma a ce zai sake ta. Kai wani lokaci fa idan mijinta baya nan tana Allah Allah ya dawo, amma tana jin dirin abin hawansa hankalinta zai tashi, ta ji kamar ma ta fita da gudu. Wani lokaci fa idan ta tafi anguwa, Tana ƙoƙarin za ta dawo gida ko gidansu ko gidan mijinta, tana shiryawa za ta je gida, tana fuskantar gidan mijin sai gabanta ya faɗi, sai zuciyarta ya dinga bugawa, sai ta ji kamar mata koma. Wannan kuma ya yi daidai da hadisin manzon Allah, babu abin da aljani shedan ya fi so a duniya kamar ya ga aure ya rabu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yadda zai yi ya raba mata da miji ta hanyar fitina da hanyar sharri sai ya bi, shine ko ya bullo wa namiji ko ya bullo wa mace. Haka ko wata rana matarka ta sunna sai ka waye gari ka ji ta bata maka rai, ka rasa abin da ta maka, ka ji haushinta kake ji. Ita ma haka kawai za ta je asalin mijin ya bata mata rai, haushinsa kawai take ji, ba ta son ganin sa. To shine in ka tsinci wannan, manzo Allah ya baka shawara, ya ce in kana zaune, in kana tsaye to ka zauna. Manzo Allah ya ce in kana zaune to ka nemi ruwan sanyi ka ambaci sunan Allah ka sha, amma kar ka yi na wani dan banno. Mun yi wannan karatu a masallacin Indimi, ya dace da matarsa ta yi requestin na ashobe ya kiya mata, ya ce shi Ahlus sunna ne. Da ta bata masa rai kawai ya ce sai nemi gefe, dama tana sai da fiyo ta yi buɗe fridge dinga shan ledar ruwa. Ba haka ake buƙata ba. Abin da ake buƙata shine bacin ran da ta so wadda bai da sababi shedan ne. Amma bacin ran da ka san yana da sababi, maganinsa kawai ko ka bata haƙuri ko ka fita ka bar gida. Amma ɓacin ran da muke magana shine wanda ba hawa ba sauka, kawai kun waye gari ka ji baka ƙaunanta ba ta ƙaunanka, kuma da za a tambaye ka tsakaninka da Allah laifin mai tama, wallahi baka sani ba. Amma wancan yana da sanadi, ashobe jawo sanadi. To kullum a dinga tantance matsala, Allah ya kiyaye. Yana daga cikin fitina da dinga sanya wa mace in tana da jiki, shedanin abin da zai sai dinga ƙara mata ƙiba. Sai ga ƙaramar yarinya budurwa, amma an ka ganta sai ga kamar 'yar shekara 50 ko 40. Shi yasa akwai wani littafi da wani malami ya makana akan amradu thamin, cututtuka na ƙiba. Da ya tashi ya ce yana daga cikin mafi yawan abin da aljanu suna contributing 75 over 100 a cikin 100. 75% out of 100 suna contributing. Ƙaramar yarinya sai ganta ta huru. Kuma mafi sauƙin shaiɗanin cutar da zai iya sanya ma wannan budurwa ko wannan matan aure ko wannan bazaura, mafi cutar da zai iya sa mata ya kawar da hankalin aljanin shine sai ta waye gari a ce tana da fibro. Kuma cutar fibro ɗin nan an san mafi girman abin da yake kawo shi shine ɗaukar lokaci ba a yi aure ba. To in haka ne, me yasa kuma matan aure da take gidan mijinta ita ake samu a tattare da ita? Kuma na baku assignment daga yanzu, duk matan aure ko budurwar da aka ce tana da fibroid, dan Allah ku mata asalin examine daga farko zuwa ƙarshe akan case ɗin jinnu, sai kun same ta tana da element of sign ɗin jinnu a jikinta. Ai kamar mutum ne wanda yake fama da tsananin ciwon kan da bai jin magani, an yi malaria, an yi typhoid, an je an duba bifinsa duka normal, akwai abin da ya haidin a jikinsa. To ita wannan yarinya in mai kiba ce sai ta dinga huruwa haka, kaga cikinta na hawa, kaga karamar yarinya budurwa tana da tumbi, ina za ta kai shi? Sannan idan kuma ba mai jiki ba ne sai kaga yarinya tana ta lalacewa, tana ta lalacewa, tana ta lalacewa, a rasa me yake damunta. To ɗabi'ar aljani kenan, ya fake a jikin mace ko ya fake a jikin namiji, ya raɓe da wata cuta, sai an gama shan wahala tukunna daga baya in Allah ya kaddara an ci karo da malaman sunna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a samu nasara. To yana daga cikin amfani da fa'idar bin malaman sunna akan familinka. Yana daga cikin fa'ida na yawan ɗora iyalanka akan azkar. Yana daga cikin hikima a matsayinka na magidanci, matarka ka karantar da ita, ɗana, ‘yata, ko da ‘yarki tana gidan miji ta miki complain, to ki mata irin yadda manzon Allah yi. Ɗaya daga cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗanta fa mutuwa yi, tana tsananin son ɗan, hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Ya kamata a masa wanka, a masa sallah, amma sai ta ce aika a gaya wa manzon Allah. Ya kamata ke a matsayinki ta ya, in lalura ya same ki, kai a matsayinka namiji, in lalura ya sami iyalinka, ya zama kana da contact da surukanka. Kuma dama kana da kyakkyawan zato surukanka Ahlus sunna ne. Yau ko asibiti zaka je ka shawarce su, me yiwa kafin a yi auren nan akwai wata matsalar da suka san tana da shi ba makamancin asibitin ba ne. Kai akan neman aihuwa akwai mutumin da ya gaya min, ya ce bai san adadin abin da ya kashe ba, ya ce akwai cases ɗin da suke yi wanda yake zuwa yi da matansa, ya ce kuɗin da ya gaya min a Lagos abin mamaki. Matan ta gaya min, ta ce akwai cases ɗin da ta je ta yi har tsirara ta yi ta hau kan mashin.
To irin waɗannan abubuwan sun je Jaman ɗin, sun je ina, amma duka gashi nan Allah bai kawo canji ba. Da ta ce a gaya wa manzan Allah, manzan Allah sai aika mata da wani kalma, sai ce mata: "Inna lillahi ma aqadha wa lahu ma a'ta wa kulli shay'in indahu bi ajalil musamma faltasbir wal tahtasib wal tahtasib." Duk abin da Allah ya karɓa nasa ne, duk abin da Allah ya bayar nasa ne, komai a wajen Allah yana da lokacin karewa. Ki yi haƙuri rashin ɗanki, ki fatan Allah ya baki ladan jinyar da kike masa. Ce kaga saƙon da manzon Allah ya aika mata ta tabbatar da cewa tabbas ɗanta ya mutu ya bar duniya kenan. To haka ya kamata a ce kai kana da contact da surukanka. To yana daga cikin matsala, idan an tabbatar da waɗannan matsaloli da alamomi sun faru a kan mace, to wannan sai a yi haƙuri, sai a ɗauki hanyar da yanzu za mu yi bayani. Waɗannan alamomi suna iya sababarwa mace gaba ɗaya ta kasa auruwa. Ita kuma in tana gidan miji, wannan matsala in Allah ya taimaka, Allah ya kaddara cikin kaddararsa da hikimarsa aka samu miji aka yi aure, wannan shaidanin da ke tare da ita ba zai batta ba. Ya dinga binta da abubuwa kamar haka. Zai hana ta samun nutsuwan zaman lafiya a gidan mijinta. In ta fi ƙarfinsa da azkar, zai bullo mata da yawan laulayi, yau ciwo gobe ciwo, yau ciwo gobe ciwo. In Allah ya sa sun fi ƙarfinsa ta wannan, zai bullo mata na uku, shine zai hana ta samun kwanciyan hankali wajen kwanciyan aure da mijinta. Duk lokacin da mijinta ya zo zai kusance ta, ranta bayi so, ko yana kusancinta cikin wahala da zafi. In Allah ya taimake ta ta dage da azkar, zai iya bujiro wa mijin, sai ya cire wa mijin sha'awar matarsa ta sunna. Duk lokacin da ya zo zai kusanci matarsa, sai ya ji shi ba namiji ba. Shaiɗanin da ke jikin matar fa zai iya cutar da mutum. Akwai matar da shaidani yana jikinta, malamin da ke ruƙuyan ya ce min da ya ruƙuya jinnun ya bayyana, abinda jinnun yake cewa shine a tambayi mijin shekaransa nawa yana fama da zazzaɓi dab da magariba. Mijin ya ce tun lokacin da suka yi aure ba su yi sati ba, duk lokacin da ya kwanta yana dawa daga ofis lafiya, magariba na yi, yayi sallan magariba, yana sallan isha, yana dawowa gida, tsananin zazzaɓi zai rufe shi ya kwanta, ba zai samu kansa ba sai a salatu. Kuma duk wasu tests ya ce min wallahi hatta test na HIV ya je a masa. Jinnin ya ce to shine yake sababar masa, kuma bayan ya ɗora masa wannan zazzaɓin, shi kuma jinnin sai zo ya dinga saduwa da matan. Aka ce a tambayi matan, duk lokacin da kwanta kwanta ba ta mafarkin wani namiji ya zo yana saduwa da ita a fuskar mijinta? Ta ce tana samun haka kuma tana gamsuwa sama da yadda mijin yake saduwa da ita. To zai iya cutar da miji, ko ya raunana shi ta fuskan al'aura, ko kuma ya hana shi samun biyan buƙata, ko kuma asalin ma ya sa ya ji matan ma baya bukatan kusancinta. Amma kuma shi namiji in yana da wani matsala shi ma a tattare da shi, zai kasa kusancin matarsa, yana kwance da matan ya yi mafarkin wata mace, kuma in ya fita waje zai dinga sha'awar mace sama da matarsa ta sunna, shi kuma wannan matsalarsa daban. To matar aure hanyar da yake mata kenan. Ita kuma bazaura zai hana ta kamar yadda yawa budurwa, ya hana ta aure, ya hana ta wanda zai aure ta, kuma ya dinga sanya mata mafarkayya. To idan waɗannan abubuwan sun faru a karantarwa ta sunna, ana buƙatar marar lafiyan dole a ɗora shi akan abubuwa guda shida. Abu na farko shine dole ya koma ga Allah. Abu na biyu kuma shine dole ya zamto yana yawan tsananta wajen karanta Alkur'ani a kansa. Abu na uku kuma shine dole ya kiyaye azkar, addu'o'in nan na safe da yammaci wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Abu na huɗu kuma ana buƙatar ya samu malami na sunna wadda zai masa ruƙuya. Abu na biyar, in mace ce ana buƙatar ta tabbata da ta kyautata suturarta. Abu na shida kuma ta nemi magungunan da suka dace da irin wannan lalurar da take fama da shi. To cikin ruƙuya malamai sun kawo ruƙuya kala biyu ko uku ko sama da haka. Amma mafi girman maganganun da nake so in yi mana magana shine maganar mu na baya, magani kashi biyu. Akwai nassi wadda manzon Allah ya faɗa kai tsaye, hadisi ne, ɗaukansa wajibi ne, aiki da shi falala ce, lafiya da samun lada. Ƙinsa ta fuskan ƙyama ko Ƙaryatawa kuma kafirci ce, fita daga musulunci, kuma rashin samun waraka ce. Akwai kuma tajruba. Malamai ne mutanen kirki suka zauna suka yi bincike, suka ga cewa idan aka karanta aya kaza aka hada da abu kaza za a samu waraka, amma sai in an tabbatar da babu shirka, babu bid'a. To duk magani wanda malamai mutanen kirki suka jarraba ya halatta mu amfani da shi. Ina fata mun gane. Tajruba malamai mutanen kirki. To akwai abubuwan da malamai suke cewa ai amfani da shi akan magani ta fuskar ruƙuya. Misali, ba mamaki wani yi mamaki abubuwan da zan faɗa ya ce to ta yaya, me alaƙar su da waɗannan matsaloli? Yana daga cikin abin da suka ce malamai mutanen kirki sun jarraba kuma sun ga fa'idarsa, shine abu na farko, da a samo albasa, da a samo gishiri, da a samo kanwa. Me nace za a samo? Aha. Guda nawa? Sai kuma a samo ruwa. Sai kuma a samu wanda zai ruƙuya. To sai ku ce ruƙuyan akwai sharaɗi ga mai yinsa? Akwai sharaɗi. Sharaɗi na farko shine ana so wanda zai yi a samu wanda baya ƙarya, baya bid'a, bai cin haram, bai saɓon Allah. Za a samu? Ha? Na samu ko? Na dawa faɗan wannan a wani darasi da muka yi a Abuja. Wani dogon numfashi. Na ce ko da a samu a Abuja, sai ya shiru. Allah ya sa mu dace. To, anya yayi yawa wannan, yaya mutum zai ci? Ci za a yi. An gane ko? A yayyanka. Me hikiman kawo gishiri, kanwa, albasa? Hikimar na farko suka ce wai asalin ayan Alƙur'anin da za a karanta shi zai kori aljanan. Albasa da gishiri da kanwa kuma binciken wasu malamai ne na ganin cewa yana da tasiri akan aljanin da ke jikin ɗan adam yake cutar da shi. Yana daga cikin fa'ida da malamin nan ya kawo, duk tsananin jinin da ke zuba a yanzu haka, idan mace jini na zuba a wajenta, abinda za ka mata ta koma ga Allah, ka sami gishiri, ka samu kanwa, ka karanta mata waɗannan ayoyi: Fatiha, Ayatul Kursi, Amana Rasulu, Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman zuwa ƙarshen aya, da Suratul Kafiruna, da Suratul Ikhlas, da Suratul Falaq, da Suratul Nasi. Kara bakinka ka karanta, kana gama karantawa ka bata ruwan, ka ce ta yi bismillah, ta sha, ta shafa jikinta, ta tsaya na minti 15. Da izinin Allah jinin duk yanda yake zuwa, in aljani ya sababar da shi, Allah zai dakatar da shi. Me na faɗa? Gishiri, kanwa, a'a, gishiri, kanwa, sai a karanta Fatiha, Ayatul Kursiyu, wa Amanar Rasulu, Wattaba'u, Suratul Kafiruna, Suratul Ikhlasi, Suratul Falaki, Suratul Nasi, a karanta a bata ta sha, ta shafa jikinta, ta tsaya da minti 15. Yayi. Yanzu kuna ganin nan me na zuba a cikin nan? Ha? Ko kuma a dawo da shi nan. Ina ganin ga wani ɗan uwa ce na kana hango mu daga nan? Eh, abinda yayi? A ɗaga waɗannan? To a ɗaga waɗannan. Za a iya dawo da shi nan? Za ka gani? To, sai a sa a nan. Nan me muka sa a ciki? Ku matan nan kuna gani? Kuna gani ko? To, nan gashi nan me muka zuba a ciki? A'a. Eh, a Bauchi dai wannan kanwa ne. Wannan fa? Me shi? Hikima adadin da ake so a zuba shine ki zuba abinda gishiri da kanwan, ki zuba yanda ɗanɗanansa ba zai hana marar lafiyan sha ba. An gane ko? Sai a yi ruƙuya. Amma ruƙuyan nan da zamu ya kamata a samu mai mata ɗaya a masa ko zai ƙara aure. Malam, matar ka ɗaya ko? A to duk da haka dai za a Alhaji ne za a masa. A Alhaji ka taso kai za ma. An gane ko? Wato hikimar da yake ciki, za ka cire agogonka Alhaji. Wannan practical fa muke yi. Yanda na muku wallahi haka wani malamin mu a Sudan yake karantar da mu. Duk abu sai ya mana practical.
Allah ya saka masa da alkhairi, lokacin da zai mana darasi akan wankan gawa, wallahi sai da mutum ya kwanta aka wanke shi. Sai da aka je aka tona kabari, aka yi yunkurin za a sa, sai aka fasa, sai aka samu gawan gaske. Aka ce me? Ce practical ne. Ce akwai magabaci cikin magabata, ya ce shi haka kawai ma ya zo jikin gidansa ya tona rami, ya gina kabari, kuma ya aje likafani. Duk lokacin da ya je masallaci ya dawo ya muhadara, sai ya zo ya shiga cikin kabarin ya kwanta, sai ya fito. Almajiransa suka ce me hikima? Kai ce yana so ya tabbatar ma zuciyarsa cewa wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya sa mu dace. Nan me muka sa? Da me? Tayyib. To yanzu muna kaddarawa Alhaji yayi alwala. Malam taso. Malam shi zai masa ruƙuya, shi ma yayi alwala. Shi Alhaji ya dawo nan. Yawwa, ai haka ina ganin ko yayi ko? To sai ka sa hannunka a ciki.
Duka malam.
Eh.
Duka biyu.
Eh, duka biyu. Kun ga yanda ya sa? Haka ake buƙatar mace ta sa. Duk laluran da ya damu mace, kai malamai suka ce duk ciwon da aka kasa ganewa a jikin namiji ko mace, matuƙar fa an je an yi thesis fa, an yi bincike medically, an ga babu wani problem. To wannan shine abin da ya kamata. Da jinnu, kowace irin cuta da jinnu ya sa a jikin ɗan adam, wannan shine hanya mafita. Kuna gani? Ya sa hannunsa ya yi alwala, malam ya yi alwala. Ana gani? To malam zai sunkuya. Abin da zai karanta masa, dalili na farko malamai suka ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Muhallin shahid da malamai suka ce duk abin da ya damu ɗan adam ya karanta Qur'ani, Allah zai warkar da shi. Allah ya warkar da mu da Alqur'ani. Manzo Allah ya ƙara tabbatar da cewa ku nemi waraka da abu biyu, Alqur'ani da zuma. Allah ka warkar da mu da Alqur'ani. Malam zai kara bakinka, zaka kara a kai. Idan malam ya kara bakinsa a kai, abin da ake buƙata ya karanta, ana so ya karanta abu kamar haka. Zai karanta isti'aza da basmala da Fatiha. Malam zai karanta Ayatul Kursiyu. Malam zai karanta Amanar Rasulu. Malam zai karanta Wattaba'u. In halin haka bai yiwu ba, zai tsallake karanta Suratul Kafiruna, zai karanta Suratul Ikhlasi, zai karanta Suratul Falaki, zai karanta Suratul Nasi. Yanzu malam zai practical na ruƙuyan nan da ya zamto irfa'a saut. Zai kara bakinsa yana yi. Lokacin da ake karatun nan, ya halatta mace ta yi wa ‘yar uwarta. Babu wani nassin Ƙur'ani ko hadisi ko fatawan malami mutumin kirki da ya ce mace ba za ta yi wa mijinta ruƙuya ko ‘yarta ba. Malamai ma suka ce, Ibn al-Qayyim a littafinsa Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini ya ce lokacin da Annabi yana cutar ajali, ya saba kullum yana haɗa hannunsa ya karanta Qul Huwa, Falaki, Nasi. Matar Annabi ta ga jikinsa yayi tsanani, bakinsa yayi nauyin da ba zai iya karatu ba, sai ta kama hannun Annabi, sai ta karanta masa Qul Huwa da kanta, Falaki da kansa, Nasi, sai ta ɗauki hannun manzon Allah ta shafa. Hikimar tana masa azkar ɗin da yake yi. Hikima ta biyu da ta ƙi a hannunta ta yi a hannun manzon Allah, ta san hannun manzon Allah ya fi nata daraja. Nan matan Annabi ta masa ruƙuya ko bata masa ba? Haka ne? To mace za ta yi wa miji. Musamman ma wasu malaman suka ce in har za ka ga matarka rawan kanta ya yi yawa, abin da kake so ta yi ta ƙi, to akwai shaidanin da ke damunta. Amma da sharaɗi, kun yi auren soyayya, kuna zaman lafiya, bata taɓa maka ba, daga baya sai ta canza, kai ma ya halatta. Ba mamaki mace ta ce to in mijinta na rawan kai fa, shi ma za ki masa. A kawai ki ce mai gida ban gane maka ba fa, ka zo gaskiya zan ma ruƙuya. Amma karki ta wata mace wai dan zai ƙara aure ta ce sai ta masa ruƙuya ta gane shi ne ko ba shi ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Malam bismillah. Sunkuyawa za ka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allahumma rabban nas. In na faɗi wannan addu'an kowa ya faɗa. Allahumma rabban nas.
اللهم رب الناس.
Azhibil ba'as.
Washfi anta shafi.
واشف أنت الشافي.
La shifaa illa shifa'uka.
لا شفاء إلا شفاؤك.
Shifa'an.
شفاء.
La yughadiru.
لا يغادر.
Saqama.
سقما.
Bismillahi.
بسم الله.
Arqiq.
أرقيك.
Wallahu.
والله.
Yashfik.
يشفيك.
Min kulli da'in yu'dhik.
من كل داء يؤذيك.
Wa min kulli nafsin.
ومن كل نفس.
Aw aynin.
أو عين.
Hasidin.
حاسد.
Allahu.
الله.
Yashfik.
يشفيك.
A'udhu.
أعوذ.
Bi kalimati llahi.
بكلمة الله.
Tamma.
تامة.
Min ghadabihi.
من غضبه.
Wa iqabihi.
وعقابه.
Wa sharri ibadihi.
وشر عباده.
Wa min hamazati shayatin.
ومن همزات الشياطين.
Wa an yahdurun.
وأن يحضرون.
A'udhu.
أعوذ.
Bi kalimati llahi.
بكلمة الله.
Tamma.
تامة.
Allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun.
التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر.
Allati.
التي.
La yujawizuhunna.
لا يجاوزهن.
Barrun.
بر.
Wala fajirun.
ولا فاجر.
Min sharri.
من شر.
Ma khalaqa.
ما خلق.
Wa bara'a wa zara'a.
وبرأ وزرع.
Wa min sharri.
ومن شر.
Ma yanzulu minas sama'i.
ما ينزل من السماء.
Wa min sharri.
ومن شر.
Ma ya'ruju fiha.
ما يعرج فيها.
Wa min sharri ma zara'a fil ardi.
ومن شر ما زرع في الأرض.
Wa min sharri ma yakhruju minha.
ومن شر ما يخرج منها.
Wa min sharri fitna al-layli wan nahar.
ومن شر فتنة الليل والنهار.
Wa min sharri.
ومن شر.
Kull.
كل.
Tariqin.
طارق.
Illa tariqan.
إلا طارقا.
Yatruqu.
يخرج.
Bi khairin.
بخير.
Ya Rahman.
يا رحمن.
Waɗannan addu'o'i su ake buƙata a karanta su lokacin da ake tunanin an yi wa namiji ko mace ruƙuya. Kar ku mance, mace za ta iya yi wa kanta, ma ‘yarta, ma ɗanta, wa mijinta, ma wata kusa da nata. Kuma wannan karatun da aka yi ya halatta marar lafiya ya yi ma kansa. Suka ce shi marar lafiya shi ya fi cancanta ya yi wa kansa ruƙuya, shi ne ahsan wa afdal. Allah ya sa mu dace. Yanzu mun gama karatu. Da malam ya gama karatu, abin da ake buƙata marar lafiya shine zai ci albasan nan. Alhaji, za ka yi haƙuri ko da kaɗan kaɗan ci, tunda practical muke yi. Ana kallo? Haka ake buƙata, zai ci kamar su uku. Idan mace ce za ta ci, in namiji ne zai ci. Yanzu muna kaddarawa ya ci so nawa? Aka so nawa? Aka so nawa? Alƙur'anin da aka karanta a cikin gishiri da kanwan shi zai yi tasiri wajen cutar da shi shaiɗanin ya gayyato. Yanzu tun da aljani alƙur'ani ya kore shi, ashe kuma shi magani shi zai bi gurbin cutan da ya kawo. An gane ko? Tai, da ya gama sai ya sa hannunsa sai ya ɗebi ruwan sai haka ya sha so nawa? Uku. Bismillah. Eh, ɗaya. Ɗaya. Biyu. Uku. An yi karatun ƙur'ani, ya ci albasa, ruwan da ya haɗu da gishiri da kanwa da karatun alƙur'ani ya mene? To na biyu kuma aka ce sai a ɗebi ruwan. In aka ɗebi ruwan, za ka ɗan cire hula kaɗan. Shi malamin da ya ruƙuyan haka zai kalli idan marar lafiyan sai ya dinga bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah. Zai dinga flashing da ƙarfi har sai ya yi so nawa? So uku. Idan ya yi, sai kuma ɗebi ruwan sai a ba mara lafiya sai ya jika jikinsa a cikin inda yake, in ɗaki ne na mace. Alhaji, jazakallahu khaira, Allah ya saka maka da alkhairi. Idan aka gama, a bar kar ka ɗauki tukunna, sai ka ɗauki yanzu shi malam shi ya karatun a ciki, mace ce muna kaddara cikin ɗakinta. Yanzu zai dinga ɗiban ruwan yana bin cikin ɗaki. Kuna jina? Ko yanzu haka mace ba ta samun bacci a cikin ɗakinta, tana samun tashin hankali, yaranta suna yawan tsorata, suna razana. Sai a ɗebi ruwan sai a bi cikin ɗaki, ko ina a cikin ɗakin, da silib da kan ɗaki da ƙarƙashin gado, ko ina ana watsawa, ana cewa ku ce bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah.
اخرج عدو الله. بسم الله. اخرج عدو الله.
To wannan haka za a ɗiba a dinga bi ana watsawa, ana watsawa. An gane? Kun fahimci abin da muke faɗa?
Aka ce za a watsa a cikin ɗaki ana cewa bismillahi ukhruj aduwallah. Yanzu kuna ji na? Kuna ji? Jazakumullahu khairan. Muka ce malam me zai yi? Ha? Bayan an gama ruƙuya zai ɗebi ruwan yana watsawa a ina? Ha? Yana cewa mene?
Bismillah ukhruj aduwallah.
Yana cewa mene?
Bismillah ukhruj aduwallah.
A ina zai watsa? Ko ina? Jazakumullahu khairan. Wannan shine mataki na farko da suka ce za a yi ruƙuya. Mataki na biyu kuma, idan asalin jikin ya tsananta, tsanantan da ya kai ga cewa tana complain na ciwon kai, shine aka ce zai kama goshinta shi mijin. In ya kama goshinta, ko a yanzu mace take ciwon kai, wancan addu'an da na faɗa na a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a har zuwa ƙarshen addu'a shi ake so. Amma an zo ƙarshe sai ki kama kan, sai ki haka, sai ki ce bismillahi ukhruj aduwallah. Sai na biyu kuma, a jikinta wake ciwo, musamman ciwon mara lokacin da take al'ada, haka ake so ki kama waɗannan vein ɗin guda biyu, ko ka kama, sai ka yi isti'aza da basmala, ka karanta ayoyin da yanzu muka karanta a ruƙuya. In waɗannan addu'o'in biyu ba za su haɗu ba, to fa ni'ima, sai a tsaya daga ƙarshen minal jinnati wan nas. Mataki ta uku kuma ta ruƙuya shine, jazakallahu khairan. Mataki ta uku, ita matan da take fama da wannan matsala, to yanzu sai mu duba mu ga wasu irin magunguna ya kamata ta yi amfani da shi. Na farko, kai tsaye, in mace tana fama da irin wannan case, musamman mafarkin ɗa namiji na saduwa da ita, za ta yi amfani da itaciyar habba da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata na cewa shifa'un min kulli da'in illa sam wa sam huwal maut. Duk matan da take fama da mafarkin ɗa namiji cikin bacci na zuwa ya sadu da ita, ya haɗu mata kuma ga tsananin ciwon mara duk lokacin da za ta yi al'ada, ya haɗu mata kuma ga tsananin ciwon kai duk lokacin da ta wayi gari tana tsananin fama da ciwon kai, to abin da ake so ta yi amfani da su abubuwa ne kamar haka. Na farko, matan da take fama da ciwon ma da mafarkin namiji na saduwa da ita, hadisin nan da manzon Allah ya ce habba tana warkar da kowace cuta banda mutuwa, suka ce to hatta halittan da zai iya cutar da kai ma habba za ta yi maganinsa da izinin Allah. Shi yasa suka ba da shawara, suka ce duk magidancin da ya samu habba, habbatus sauda, yana hayakinsa a cikin gida, abu na farko, shedanin da ke zama a cikin gida, dama manzon Allah ya gaya mana akwai waɗanda suke zama a cikinmu, akwai wanda suke zama a tsakar gida. Shi yasa aka ce dab da magariba ki riƙe ɗanki kar su cuce shi. In kin zo shiga gida akwai yan bakin ƙofa. Shi yasa manzon Allah ya ce ki ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. A ya ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allah rabbana tawakkalna. In kin zo fita ki ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wajen wanke wanke karki zubar da ruwan zafi. Yawan zubar da ruwan zafi baki bismillah ba za ki iya kona aljani ko aljana ta cutar da ke. Yana cikin littafin san Alfarqu Baina Awliya Rahman wa Awliya Shaitan. Na uku, su na huɗu, suka ce in kin zo shiga bayan gida ki tabbata kin shiga da cewa me? A'uzu bi kalimatillahi ta ki ce, ku tuna mu addu'a. Bismillahi, addu'an shiga bayan gida na mance. Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn al-Qayyim al-Juzi ya ce duk cutan da yake samun ɗa namiji ta fuskan ƙaba kaga ya sauko, ya ce a bayan gida yake ɗauka. Saboda mafiya yawan duk namijin da zai shiga bayan gida ba tare da sai da fitsari ko kashi ya matse shi ba nutsuwa, ba zai iya addu'a ba. Kana shiga ka taka aljani ko aljana sai ta cutar da kai. To a taƙaice ana buƙatar duk matan da take fama da waɗannan matsaloli za ta samu tsaban habba, za ta karanta duk abin da ya sawwaka. Kai, habbatu sauda malamai suka ce bayan yana koran aljani, hatta dabban da ke cutarwa a cikin gida, in yanzu haka a gidanki akwai maciji, akwai kunama, kai suka ce hatta alba'ub, hatta sauro, in kika yi hayakin habba a lokacin da ya dace zaki kwanta, duk halitta in sunansa mai cuta Allah bai barinsa a gida.
Akwai 'yan uwa da muka tattauna da su, ban sani ba ko ku san shi, kuɗin cizo. Kun san kuɗin cizo? Ya dame su, sun rasa yadda za su. Wallahi suna yin hayakin habba sai Allah ya raba su da shi. Kai, cikin darasinmu ma wajen abin da ya shafi gyaran gashi, hatta mata masu kwarkwata duk an yi maganan yadda za su yi amfani da habba Allah ya warkar da su. Idan ta samu tsaban habba, za ta karanta abin da ya sawwaka na Ƙur'ani, sai ta zo wajen hayaƙi. Kuna ji na? Matan da aljani yake zuwa cikin bacci yake saduwa da ita, sai ta samu habba, sai ta turara, sai ta tsuguna a kansa. Amma kafin ta tsuguna ana buƙatar ta yi alwala, ta karanta ayoyin da take karantawa na ƙul huwa, falaki, nasi, sai ta yi hayaƙin, sai ta tsuguna, ya shiga jikinta, ya shiga cikin tun daga ƙasan jikinta da ta tsuguna sai ya shiga jikinta. Idan ya shiga jikinta zai bi jikinta, to da izinin Allah da alwalan da karatun Ƙur'ani da habban da ta yi hayaƙi, babu aljanin da zai shigo ɗakin ma bare ya shafi jikinta. Wannan shine hanyar da za ta magance mafarkayya, kuma ko mafarki marar kyau mace take yawan yi, haka ake buƙata ta yi. Suka ce in kuma tana fama da tsananin ciwon kai, idan ba za ta iya sa man habba a hancinta ba, to ta samu garin habba ta hayaƙinsa, ta sheƙi hayaƙin bayan ta yi ruƙuya. Sheƙan habbatu sauda a kai ta hanci, in an karanta ƙur'ani, yana ƙona aljani da halakar da aljanin da ke zama a cikin ƙwaƙwalwa da izinin Allah. Suka ce in mace tana fama da ciwon maran da aljani ya sa a jikinta, ana buƙatar ta samo garin hulba da garin habbatu sauda da garin ƙustul hindi. Za ta samo kuma ruwan kal, amma kal tuffa, su za ta haɗa, sai mijinta ya karanta mata ko ita ta karanta ayoyin nan da ake karantawa, Fatiha da Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi. In ta karanta shi, sai ya zamto ruwan shanta kullum kafin garin Allah ya waye ta sha, kafin ta kwanta ta sha, amma kafin ta fara al'ada da sati ake so. Dan sake maimaitawa, in mace tana fama da ciwon mara lokacin al'ada wanda tana zargin akwai yawan ciwon kai wanda bai jin magani, za ta samo garin hulba, ta samo garin habbatis sauda. An rubuta? Ta samo kuma garin ƙustul hindi. Garin ƙustul hindi. Za ku iya sa KUSDUL sai hindi. Ku sa kustul hindi ma, is okay. Sannan bayan nan, matan da take fama za ta sa kaltufa, sai ta dinga tafasa shi, da ta sa zuma, za ta karanta ayoyin Ƙur'ani kafin yarinyan ko matan ta fara al'ada da kwana 3 kafin ta fara ciwon. In ta san al'adanta na zuwa da kwana 3 ko 4 kafin ya fara ciwon, za ta fara sha. To da izinin Allah, duk shedanin da ke damunta ta wannan Ƙur'ani da waɗannan itatuwa, Allah zai warkar da ita. Yawan ciwon kai kuma ana buƙatar ta dinga sa habba a cikin hancinta, da izinin Allah, Allah zai narka ko ya ƙona wannan shedani. Idan kuma aljanin yana yawan saukar mata da jini, jini yana zuba ba dare ba rana, kuma an je asibiti an yi bincike ba ta da cutar fibroid, domin in mace tana da fibroid jini zai dinga zuwa mata. To yanzu muna so ne a fara magance na asibiti tukunna, sai a magance na addini. In kuma likitan asibitin ya ga ba zai iya ba, to duk a cikin nan littattafan malam ya kawo, hatta fibroid ya kawo maganinsa. To idan zuban jini ne wanda bai alaka da fibroid, ana tunanin jini ne na jinnu, za ku je ku samo garin gauta. An san gauta? Aƙalla a samu gauta kamar misalin cokali 6. A samo garin habbatu sauda kamar misalin cokali 6. A samo kuma asalin man zaitun kamar kwalban Hamani. Kwalban Himani shine original, yana zuwa 125 mil, shine babban. 125 mil aka raba shi gida biyu, nawa kenan? 125 aka raba nawa? A 60. To sai ki je ƙaraminsa, sai ki nemo na 62.5. In ba za ki ba kuma, sai ki sayi na 125 ɗin, sai ki raba shi biyu. Ko kuma ki zuba duka gaba ɗaya ma is okay. Sai ki kamo man zaitun, amma man zaitun kar ya wuce 65 mil. Idan kika zuba, in kika zuba, ko kuma 60 mil, in kika zuba, sai ki gauraya, sai ki karanta ayoyin da muka faɗa, Fatiha, Ayatul Kursi, Qul huwa, Falaki, Nasi.
Duk cutar da yake mahaifa ko kuma cutar da ke mara da ke zubarwa mace da jini ta sababin aljani, in mace ta karanta wannan ta sha, ki ba ta kwana 3, da izinin Allah duk jinin da ke zuba Allah zai dakatar da shi. Idan kuma jinin yanzu tana zuwa gida kika same ta ya ɓarko mata, kina so ki yi controlling ɗin jinin kafin a samu wannan maganin, shine aka ce da ki samu ruwa. Amma in so shine samu, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan ruwan, kuma ba ina tallama kamfanin Swan ba ne. An gane? Ruwan roba dai kowane iri. An gane? Saboda kada ce mala ya yi tallan Swan. An gane ko? Saboda haka kowane iri in dai ruwa ne na roba, kowane iri in dai ruwa ne na roba, to ku yi amfani da shi. In kuma kina da ƙarfi, kina da wadata, ma'u zamzama yakfi insha Allah. Tunda manzo Allah ya ce ma'u zamzama lima shuriba la. Idan mace ta samo kaman wannan roban, ana so ta samu kaman guda shida. In ta samo kaman guda shida, za ta rage ruwan iya nan. Idan ta rage ruwan iya nan, kuna ji na mata? Wannan layin ku ne fa, in muka tsallake ba za mu dawo ba. Kuna sauraro na? Game da matan da kika same ta tana fama da yawan zuban jini, za ki rage ruwan, sai ki kawo gishiri da kanwa sai ki sa. Kowane guda a ciki sai kin karanta masa Fatiha, Ayatul Kursiyu, Qul huwa, Falaki, Nasi. Fatiha, Ayatul Kursiyu, Qul huwa, Fatiha, Ayatul Kursiyu, Amana Rasulu, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwa, Falaki, Nasi. Dan sake maimaitawa. Fatiha. Ko rubuta? Ayatul Kursiyu. Ko rubuta? Amanar Rasulu. Ko rubuta? Qul ya.